Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
To Baba, Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya yi gargaɗin cewa hauhawar farashin muhimman abubuwa a wasu ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, na iya haifar da rashin kwanciyar hankali. Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO ta yi gargaɗin cewa tsarin kiwon lafiyar Gaza ya shiga wani mummunan yanayi yayin da cibiyoyin kiwon lafiya a gaba ɗayan yankin Falasɗina suka daina aiki. Mahaifiyar madugun adawa ƙasar Rasha Alexei Navalny ta roƙi shugaba Vladimir Putin da ya saki gawar ɗanta domin a binne shi cikin mutunci.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa an kashe mutane biyu a wata arangama tsakanin wasu al'ummomi a jihar Bayelsa.
Rundunar 'yan sandan jihar ta Bayelsa ta tabbatar da faruwar lamarin, kuma ta ce mutane biyu ne suka halaka. Rundunar ta ce tuni ta tura jami'anta domin tabbatar da tsaro a inda lamarin ya faru.
Kamar kowace safiyar Laraba, yau ma Murtala Faruk Sanyinna zai shigo mana da shirin sa na Baki Mai Yanka Wuya, wanda a yau shirin zai duba yadda ake fama da matsin rayuwa a Najeriya. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya yi gargaɗin cewa hauhawar farashin muhimman abubuwa a wasu ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, na iya haifar da rashin kwanciyar hankali. Sanarwar bankin na kunshe ne a cikin wani rahoto da aka fidda a makon jiya. Bankin ya ce a hasashensa na shekarar 2024, karuwar farashin makamashi da abinci tare da faduwar darajar kuɗaɗen ƙasashen Angola, Habasha, Kenya da Najeriya na iya haifar da rikicin cikin gida, duk da cewa nahiyar Afirka na nuna alamun samun ci gaban tattalin arziki. Bankin ya kuma ce tashin hankali a gabashin Turai da Gabas ta Tsakiya na iya haifar da ƙalubale wajen samar da kayayyaki da ƙara hauhawar farashin kayayyaki a faɗin duniya, lamarin da zai sa yanayin ya daɗa muni a Afirka. Tuni dai aka fara zanga-zanga a wasu sassan Najeriya saboda yadda yunwa da tsadar rayuwa ke karuwa a ƙasar. Wani mai sharhi akan harkokin tsaro, Sanata Iroegbu, ya yarda da hasashen bankin na raya ƙasashen Afirka.
It's obvious for even to the blind to see that there will be social unrest because the three basic needs of life, food, clothing, and shelter.
Ya ce, ko makaho ya san cewa ta yiwu jama'a su harzuka saboda muhimman abubuwa guda uku na rayuwa, wato abinci, matsugunni da tufafi.
The most important is feeding.
Mafi mahimmanci a cikinsu shine abinci.
Nobody can survive without food.
Babu wanda zai iya rayuwa ba tare da abinci ba, kuma a yanzu inda 'yan Najeriya suka dosa kenan. A ranar Talata, babban hafsan hafsoshin sojan Najeriya, Manjo Janar Christopher Musa, ya yi magana da manema labarai a birnin tarayya Abuja akan halin da ake ciki.
The entire world is feeling the heat. It's not only Nigeria. So it's not only peculiar to Nigeria as a whole.
Ya ce, duniya baki ɗaya na fama, ba Najeriya ba ce kaɗai.
Probably recently we've had a few riots here and there, yes.
An fuskanci 'yar tarzoma nan da can, amma abin farin ciki shine ita ma gwamnati ba ta barci.
Why I'm happy is that the government too is also not sleeping. The government too is stepping up to ensure that.
Ta tashi tsaye wajen ganin an magance waɗannan matsalolin, an kuma samar da matakan kawo sauƙi a duk faɗin ƙasar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO ta yi gargaɗin cewa tsarin kiwon lafiyar Gaza ya shiga wani mummunan yanayi yayin da cibiyoyin kiwon lafiya a gaba ɗayan yankin Falasɗina suka daina aiki, ga rashin damar samun kulawar lafiya na ƙaruwa, kayayyakin kiwon lafiya na raguwa. Bayan haka ana ci gaba da samun raguwar muhimman kayayyakin jinƙai don kula da marasa lafiya. Asibitin Nasir da ke Khan Yunis a Gaza, inda sojojin Isra'ila ke kai farmaki, shine na baya-baya da faɗan ya shafa. Hukumar WHO tare da ofishin kula da harkokin jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira OCHA a taƙaice da ƙungiyar agajin Red Crescent ta Falasɗinu a kwanan nan sun gudanar da wani babban aiki mai cike da haɗari na kai mai da wasu mahimman kayayyaki a cibiyar kiwon lafiyan da kuma kwashe marasa lafiya da ke tattare da haɗari daga wurin. Rick Peeperkorn, wakilin hukumar WHO a yankin Falasɗinu wanda ke cikin tawagar likitocin da suka yi aikin, ya ce aikin na kwanaki 3 ya fuskanci ƙalubale daga sojoji a cibiyar. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Amma kafin nan, wani rikicin al'ummomi makwabtan juna a jihar Bayelsa da ya barke a jiya Talata, kuma bayan salwantar rayuka da dukiyoyi, jami'an tsaro sun kai ɗauki a wurin da nufin dawo da doka da oda. Wakilinmu na yankin Neja Delta, Lamido Abubakar Sakkwato, ya aiko mana da wannan rahoton.
A baya-bayan ne dai aka samu wani tashin hankali tsakanin al'ummomin garuruwan Okotuku da na Apollo da ke yankin karamar hukumar Yenagoa a jihar Bayelsa da ke yankin Niger Delta, inda nan take suka afka wa juna. Kuma rikicin na al'ummomin biyu ya samo asali ne tun jiya zuwa yau. Haka kuma bayanai na nuna cewa an samu salwantar ɗimbin rayuka da kuma dukiyoyi na al'umma da dama. Rundunar 'yan sandan jihar ta Bayelsa ta tabbatar da faruwar lamarin, kuma ta ce mutane biyu ne suka halaka. Rundunar ta ce tuni ta tura jami'anta domin tabbatar da tsaro a inda lamarin ya faru. Da hakan kuma na tuntuɓi ASP Musa Muhammad, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Bayelsa.
The youth of Opolo claimed they were murdered by Okutukutu youths who invaded their community. Upon receipt of this information,
Ya ce bayan da rundunar 'yan sandan jihar Bayelsa ta samu labari rikici tsakanin al'ummomi biyu, tuni muka tura jami'anmu don tabbatar da doka da oda, kuma kawo yanzu jami'anmu na ci gaba da gudanar da sintiri a inda lamarin ya faru. Ko da yake dai kawo yanzu mutane biyu ne suka halaka, yayin da wasu da dama suka jikkata, kuma waɗanda suka jikkata tuni muka kai su asibiti. Kawo yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar Bayelsa ta kama mutane biyu da muke zargi da hannu dumu-dumu a wannan rikici.
The patrol teams discovered a lifeless body and also rescued a critically injured person to the hospital.
Wannan rikicin dai na al'ummomin biyu da ke makwabtaka da juna ya samo asali ne daga kan iyakar ɓangare dai ɗaya na zargin juna da cin iyaka. Da haka kuma na ji ta bakin wasu 'yan yankin da aka yi wannan rikici, kuma ga abin da suke cewa.
Some Okutukutu and Etegwe people clash over a land dispute, and which has led to some.
Wannan yana cewa ne, sunana Eric Siyasiya, ya ce wannan da daɗaɗɗen rikici ne musamman tsakanin al'ummomin biyu, kuma rikici ne kan iyakar ƙasa, sannan kuma sun fafata da juna, kuma an samu salwantar ɗimbin rayuka. Ko da yake dai ba da adadin waɗanda suka mutu. Kawo yanzu dai bayanai na nuna cewa an kai ɗimbin jami'an tsaro kama daga na soji da 'yan sanda da civil defense domin aikin sintiri tare da tabbatar da tsaro a inda wannan lamarin ya faru. Shi ma wani ɗan yankin Opolo da lamarin ya faru ya ce.
Well, Bayelsa is not known for community clashes in the sense that
Yana cewa ne, sunana Dr. Friye Oworiso, ya ce al'ummomin jihar ta Bayelsa a gaskiya ba sa son rikici, kuma waɗannan da ke rikici suna makwabtaka da juna ne, kuma muna ganin wasu matasa ne suka tada wannan rikici. Ko da yake dai kowane yanki da irin nashi ƙalubale, ko muna fatar samun sauƙi. Gwamnatin jihar ta Bayelsa dai tuni ta shigo cikin wannan batu domin ganin cewa an samu sasanci tsakanin ɓangarorin biyu. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
Ta gaida Lamido Abubakar Sokoto da wannan rahoton. Waɗannan shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Mahaifiyar madugun adawar Rasha Alexei Navalny ta roƙi shugaban Rasha Vladimir Putin da ya saki gawar ɗanta domin a binne shi cikin mutunci. Lyudmila Navalnaya, sanye da baƙaƙen kaya, ta bayyana a cikin wani bidiyo a wajen gidan yarin da ɗanta ɗan shekaru 47 ya rasu a ranar Juma'ar da ta gabata. "Rana ta biyar kenan ban samu damar ganinsa ba," abinda Navalnaya ta faɗa kenan a cikin bidiyon. Ta ƙara da cewa sun ƙi bani gawarsa. Navalnaya ta ce hukumomi sun ƙi gaya mata inda gawar Navalny take. Tawagar Navalny ta ce hukumomin Rasha sun ce ba a san musabbabin mutuwarsa ba, kuma sun ƙi sakin gawarsa yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike akan mutuwarsa. 'Yan tawaye masu tsatsauran ra'ayi a gabashin Congo sun kashe farar hula akalla 12 a wasu hare-hare daban-daban a cikin makon nan, a cewar hukumomin yankin da wata ƙungiyar farar hula a jiya Talata.
'Yan tawaye tare da mayaƙan ƙungiyar ADF waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar IS sun kashe mutane 13 a yankin Mombasa da ke lardin Ituri a jiya Talata, a cewar Christophe Munyanderu, kwadinetan cibiyar sa ido kan mutunta haƙoƙin bil'adama. Ya ce galibin mutanen da abin ya shafa a gidajensu aka kashe su. A arewacin lardin Kivu da ke kusa, mayaƙan ADF sun kashe akalla mutane 11 da adduna da bindigogi a yankin Beni a ranar Litinin, a cewar Colonel Charles Ehuta Omyonga, shugaban hukumar yankin. Haka zalika an kai wa farar hula hari a gidajensu, kuma ta yiwu adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru saboda ba a san inda wasu suke ba, a cewar Mr. Charles.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu koma gefe, Murtala Faruku Sanyin na ya kawo mana shirinmu na gaba.
Baki mai yanka wuya. Jama'a, assalamu alaikum. Al'amura dai na ƙara ta'azzara kan tsananin tsadar kayan abinci da na masarufi a Najeriya. Lamarin da ya sa tuni 'yan ƙasar daga sassa daban-daban suka soma gudanar da zanga-zangar lumana domin kira ga gwamnati da ta ɗauki matakan magance wannan yanayi. Duk da yake an ɗauki tsawon lokaci ana fama da komaɗar tattalin arziki da taɓarɓarewar tsaro a ƙasar, manazarta na ganin tsananin rayuwar da yanzu haka 'yan ƙasar ke ciki ya ƙara ta'azzara ne tun ranar da aka rantsar da shugaban ƙasar mai ci yanzu Bola Ahmed Tinubu, sa'ad da ya ba da sanarwar cire tallafin man fetur, alhali ko majalisar zartarwa sabuwar gwamnatin bata kafa ba. Wannan da kuma tsadar tafiyar da gwamnati a irin tsari na shugaban ƙasa mai cikakken ikon zartarwa ya bijiro da sake buƙatar yin watsi da tsarin na shugaban ƙasa mai cikakken iko irin na Najeriya. A farkon makon nan ne wani gungun 'yan majalisar wakilai ta Najeriya su 60 suka gabatar da wani yunkuri a gaban majalisar wanda ke fafutukar sauya fasalin siyasa da shugabanci na ƙasar daga tsarin mulkin shugaban ƙasa mai cikakken iko zuwa tsarin ministoci da prime minister, tsarin da ƙasar ta soma aiki da shi bayan samun 'yancin kai a jamhuriya ta ɗaya. Dan majalisar wakilai Abdulsamad Dasuki na daga cikin jagororin wannan fafutuka.
Kamar yadda ka ce kuma ka yi bayani, gaskiya haka ne, mu 60 mun ɗauko wannan ƙudurin mun kawo gaban majalisa wanda ya shahi canza tsarin yadda ake tafiyar da mulki. Kamar yadda kai bayani, ba don komi ba saboda mun ga shi dai wannan tsarin, tsakanin da Allah muna ganin bai ma al'umma mu tasiri ba, bai kawo ci gaban da ya kamata a ce ya kawo muna ba cikin wannan tsarin demokradiyya bayan shekara kusan 20 da yanzu biyar. Shi tsarin da wanda aka yi mana shahaɗa shi tun lokacin su Premier Sir Ahmadu Bello, duka alamu mun ga cewa shi ne mafita, shi ne alheri ga al'ummarmu, kuma shi ne tsarin da ya kawo ci gaba ga al'ummarmu cikin lokaci kalilan. To bisa ga haka ne muka ga cewa wajibi ne gare mu a matsayinmu na wakilan al'umma mu kawo dokoki da hanyoyin da za su kawo ci gaba al'ummarmu. To shi yasa muka fara wannan tafiyar yanzu.
Ba wannan ne karon farko da aka bijiro da irin wannan yunkurin ba, domin ko an sha jin irin sa a can baya, amma kuma abin da ya bai yiwu ba. Wani tanadi kuka yi kuma wani shiri kuka yi don ganin cewa wannan karon an ci nasarar wannan shirin?
Haka ne, babu shakka, kamar yadda ka ce mun kawo wannan kudurin nan a shekara ta 2018, amma lokacin da muka kawo shi ina ganin zaɓe saura kusan wata 2 da rabi, kuma Allah bai nufa 'yan sun dawo majalisa ba lokacin, shi yasa ina ganin abin bai yi tasiri yadda ya kamata ba. Amma dai yanzu in Allah da abubuwan sun bambanta, kamar yadda ha gani wannan kudurin mun sake dawo da shi bayan an gama zaɓe, muka fara tsare-tsare da yadda ya kamata mu fidda shi. To kamar yadda ha gani mun bari sai bayan an kare duk shari'u, wanda kuma dukkan su ciki ikon Allah an kare su kusan watan Januwari, so watan Fabrairu kuma sai muka shigo da wannan kudurin saboda a samu lokaci a tattauna tsakanin mu da 'yan majalisar mu, tsakanin mu da 'yan majalisar jihohi, tsakanin mu da duk shugabanninmu na al'umma, daga shugabannin addini, shugabannin siyasa, 'yan kasuwa da kowa.
Muna so ya sa baki cikin wannan tsarin saboda mu samo ma al'ummar mu mafita ga baki ɗayan mu. To wannan in Allah yadda zai bambanta da inda aka fito ko da irin wancan wanda aka taɓa kawo kafin yanzu.
To tsarin da kuke fafutukar komawa, Honorable, an taɓa yin sa a Najeriya a can baya, amma kuma aka bar shi aka koma tsarin da ake kai a yanzu. Baka ganin cewa watakila kamar wata matsala ce a wannan lokacin ta sa aka yi wannan canjin, kuma za ta iya bijirowa nan gaba?
A Malam Murtala, wannan tsarin da yadda Allah mu ga dukkan alamu kowa ya gani cewa wannan shine alheri cikin ikon Allah ga al'ummar mu, dan kaga an gwada shi. Dan shekarun da an kai lokacin su Premier su Sir Ahmadu Bello, a har yanzu su ne muke bin gaba. Abubuwan da suka kawo mana ne ci gaban su ne har yanzu muke magana. To gaskiya ina ganin wai an gwada shi an ce kuma bai ba a soja ne lokacin da mun sani juyin mulki shi ya dakatar da ta nan da ake. Amma yanzu in Allah yadda ga dukkan alamu muna son irin wannan tsarin in ya zo, in Allah yadda ya ƙara inganta rayuwar al'umma, ya kawo ci gaba ga al'umma. Sannan ko ba wani abu, in ka duba da tsarin yake, menene tsarin parliamentary? Inda zaka zauna ne mu zauna mu faɗi ga abubuwan da muka so, ga abubuwan da ya kamata a amince, sannan a zartar da sunan wurin. Al'umma babu wani abun sirri a cewa mutum guda zai zauna cikin ɗaki ce ga za da gwamnati. Ci gaba muke so wanda tsakani da Allah za mu taho mu tabbatar da cewa masu iyawa kowa yana ganin ku kowace rana ku ta tsaye majalisa ku yi ma al'umma bayani ga abubuwan da an kai yau, ga abubuwan da za a yi gobe, sannan a tabbatar da an zartar da abubuwan da an ka amince a yi, ba irin yanzu da ake tayar da al'umma ba.
Yaya kuka shata tsarin wannan fafutuka da kuke yi? Ma'ana, bayan wannan abin da kuka so gabatarwa a gaban majalisa, menene abu na gaba? Waɗanne tsare-tsare ne za ku bi na gaba don ganin cewa kun cimma nasara? Kuma wace irin rawa ce za a ce 'yan Najeriya sun taka a cikin wannan kasancewar don su ake yi?
Wannan tsari na gaba shine matakin da muka ɗauka. Kamar yadda gani, mun fara daga Kano wancan satin da ya wuce, wanda muka ga cikin waɗansu shugabanninmu, Alhaji Aminu Dantata, wanda cikin ikon Allah da su aka tafiyar da wannan tsari lokacin shi Premier Sir Ahmadu Bello, wanda alhamdulahi kamar da in ka karanta za ga irin bayanan da ya mana na ci gaban da aka samu lokacin nan kuma da irin amfanin da wannan tsarin ya kawo mana. Akwai sauran shugabanni waɗanda sun ka amince da tsarin nan daban-daban. Muna nan muna bin su, muna tattaunawa, sannan muna hidda hanyoyi wanda za mu ƙara wayar da al'umma cewa wannan tsarin in Allah yadda in an bi shi shine alheri kuma shine mafita gare mu al'umma cikin ikon Allah. Bayan haka kuma muna sa ran yan uwanmu abokan aikin mu a majalisa, su ma muna nan muna ƙara tattauna da su, saboda in Allah ya yarda muna sa ran ko da za a kawo shi wannan dokokin a karanta su karo na biyu wanda muke ce ma second reading a majalisa, mu samu akalla cikin mu 360 cikin 'yan majalisa, akalla ko da rabin mu muna sa ran in Allah da su ba abubuwan waɗannan dokokin nan goyon baya. Kuma 'yan Najeriya ma su ma kansu muna sa ran in Allah ya da nan da kwanaki kalilan mutane ma su sa baki yawun bakin su cikin irin waɗannan tattaunawa da ake ko ina a majalisu da duk inda dai aka samu kanmu muka zauna, mu ƙara wayar da kan juna saboda mu samu mafita mu duka al'umma. Kuma in Allah yadda wannan abin nan shi zai zama alheri cikin ikon Allah gare mu 'yan Najeriya da kuma yadda ake tafiyar da shugabanci a Najeriya.
To shin menene ma bambancin waɗannan tsarin biyu ta fuskar fa'idodi da dacewar mulkin Najeriya? Shehin malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto, Farfesa Yahaya Tanko Baba ya amsa wannan.
To, shi dai tsari na farko wanda ake ce tsarin shugaba mai cikakken iko, wato presidential system kenan, tsari ne wanda shugaban kasa da majalisar zartarwa ta bambanta da majalisar dokoki. Meaning kenan duk wanda ke majalisar dokoki bai da alaka da majalisar zartarwa. Shi shugaban kasa yana da cikakken iko, mutanen kasa suke zaɓar shugaban kasa kai tsaye, kuma shi ke da dama da ƙarfin iko na kafa majalisar shi ta zartarwa, wato majalisar ministoci kenan, wanda shi zai zaɓe su kuma daga wajen majalisa. Ko da an zaɓi ɗan majalisa ya zama minista a tsarin shugaba mai cikakken iko, to zai bar zai ajiye mukamin na ɗan majalisa sannan ya koma ɓangaren zartarwa. Kuma wannan tsari tsari ne wanda aka yi shi domin ya ba da damar majalisa ta bi kadin ɓangaren zartarwa. Sannan shi kuma shugaban kasa yana da shi ma ƙarfin da zai iya bin kadin majalisa. Haka ita kuma tsarin shari'a ita ma tana da cikakken iko a matsayin ɓangare keɓantaccen ɓangare wanda shi ma yana da ikon da zai bi kadin majalisa kuma ya bi kadin ɓangaren zartarwa. Shi kuma wancan tsari na prime minister tsari ne wanda shugaban kasa ake zaɓa shi a zauren majalisa. 'Yan ƙasa ba su ne ke zaɓen.
ke zaɓen shugaban ƙasa ko prime minister, wanda ake cewa shine shugaban gwamnati. A'a, jam'iyyar da ta samu rinjaye a zauren majalisa lokacin da aka yi zaɓen 'yan majalisar dokoki, to ita ce ke naɗa prime minister. Saboda haka duk party ko jam'iyyar da bata samu rinjaye ba.